Ya sayyad la'anan annabi ƙarshen kure mukamin girma. Ya sayyad la'anan annabi ƙarshen kure mukamin girma. Ya sayyad la'anan annabi ƙarshen kure mukamin girma. Eh, da ruhi na gane girman sufar zatin ka shugaba. Kai ne a zahiri har buya farko ƙarshen gaba. Kana shi ko ina sufar ka cikin duka annaba. Matsayinka daban ne ga Rabbi sarki ya martabar mukaman girma. Ban san abin da zan furta ma baya ainun na'im. Allah kamun mafi na dalilin sirrin sanin karim. Mafi ɗaukaka kurewar tasiri sahibul anam. Cikin rayuwa na ƙara da son sa ƙaunarsa ce mafi mai girma. Ƙaro cikar mafi ingancin girman salatuka. Gun shugaba madafar bayi girman ilimuka. Allah ciki ya sa ahalinsa har masu habuka. Da waliyai ƙofar sanin girman Allah ko cikin mukaman girma. Ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure mukaman girma. Ya shugaban waliyan Allah gaishe kashe hana. Katimul katamai ne Shehu Tijani sirri na Rabbana. Barhaman yasi gausul azama dudi na masana. Kurewa kake mulaye murabbi Shehu Abubakar Maulana. Salamu alaika ƙarshen girma sirrin mukamuna. Limami na dukkanin annabawa kai ne a ko'ina. Rawaninka daban ne cikar isa ne kana isha ko'ina. Girmanka daban ne cikin halitta kai ne sani na Rabbana. Waye kamar sa duka halitta shi ne uba uwa. Mafi arziki madafar ikon komai na rayuwa. Ƙaunarsa ce cikar dacewa tsira ta yafewa. Cikin koman Allah shi ne shi bai ganuwa cikin duka girma. Ya shafi mai sani da tunanin sirri na ko'ina. Shi ne sani gabanin sirrin dukkan mukamuna. Lauhul mahfuza cikin seke wanzuwar suna. Zatin sai zarce sanin fahimtar dukkan ilimukan komai ma. Ya sayyid la'anan annaba ƙarshen kure mukaman girma. Na tabbatar wa ruhi zatin raina da kai gwani. Jinka yasa nake lissafin sirri a baɗini. Kai ne tunin halittar Allah mai tsarki masani. Fahimtar ina kake ya isar mu da amsar sanin ka ya mai girma. Ka girmama ƙwarai ka take dukkan abun fada. Sarari buya har gaibi ma kai ne Rabu ya fada. Ya kai ka nisa ƙarshen kolin fahimtar da ba fada. A cikin nazarin dukkan halittu kai ne mafi saman masu girma. Da rai da rayuwa har mutuwa kai ne silar haka. Kai ne cikin dukkanin ruhin alam kamar haka. Ka shafi zuciya ruhi jasadi ya zamo cika. Cikin komin rayuwar halitta kai ne sufar dukan komai ma. Ya zan faɗe ka mai kyan mulkin girman da ba kama. Da zuwan kaguwa ya je saitin Kama. Jinka ya sa halitta gamsuwar tsarki da rahama, ba don kai ba wallahi ma'aiki da rayuwar mu ta zama fama.
Ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure mukaman girma.
Na ga musu sa'ilin da na ji ka ruhi cikin fada. Allah yana isar maka komai, kai ne abun fada. Kai ne sani fahimtar masana da suke ta farfada. Girman ka ne mukamin ƙarshen koman ka an gama shi da girma. Ƙarshen sani tukewar ilimin dukkan sanin sani. Sirrul guyubi ainul muradi sufar duka zamani. Farkon faɗa ƙarshen karewa sirri alhusni. Da son ka nake gadara a cikin raina da rayuwa banda tamka. Mai bani kai kake nashe ni cikin rayuwa na im. Sufar ka ce sufar ruhi na ya sayyid karim. Gane hakan yasa na ji kai ne sunan da babu sam. Isar ka tana shi duk wani naka kai ne gani cikin komai ma. Kai zan yi wa kirarin girma har ma na jinjina. Kai ne ka zan mafi cancantar haka muradina. Ba ka isar wa ruhi komai sai in akwai ƙauna. Kamar arziki na soyayyar ka da ƙaunar ka ya mafi mai girma.
Ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure mukaman girma.
Zan shafe rayuwar kowa ya komai ya ko'ina. In shimfiɗar da duka lamarin ka cikin duka zamuna. Komai ka ne mafi dacewa cancanta ko'ina. Wallahi ma'aiki ka ne mabuɗin ruhi da rayuwar komai ma. Na ganta sa'ilin da na ji saƙonka cikin fada. Allah ya tattare maka komai girman ka ya fada. Ka zarce mai tunin lissafin nazarin sanin fada. Daban fa kake a cikin sufofin sunan da rabu yamma girma. Ka zan mashi a sufar komai ka na ko'ina. Sunan ka ne sunan sa gaibi har zahiri tuna. Limamin dukkanin manzannin Allah muraduna. Ƙarshen kwalin iyakar komai saiti na rabbana mai girma. Ya zan faɗa na sai ta kalamin in zan mana iya. Komai na ce kan kama aiki ka zarce ma ɗaya. Ka wuce duka hangen nazarin ƙwaƙwalwa da zuciya. Abun ba a cewa komai shiru ne amsar ka ya matakin girma.
Ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure mukaman girma.
Na shaida rayuwar zamanin komai cikin ka ne. Saitin ruhi na duk halittun Allahu kai fa ne. Motsi da kai yake motsawa sirrin sufarka ne. Sunanka ne ya bayyana mana sirrin sanin fahimtar kai ma. Mun san ka tun azal a mukamin sirri na gaibiya. Tun babu rayuwa da halittar ruhi da zuciya. A nan nazari na yake cike wasa inda na jiya. Kowa kai ne silar sa babu sa inda ba akwai komai ma. Girman ka ya cika wallahi ya zarce ma haka. Abika a sallama maka shine daidai sai a cika. Hakan shine daidai tarbawa komai mamutaka. Kai ne wadatar duk halitta, kai ne mafi isar komai ma.
Ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure mukaman girma.
Eh, ya sayyid la'anan annabi ƙarshen kure